Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ya jama'atul muslim. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Wato jama'a, wani abu ne abin takaici, abin mamaki, abin Allah wadarai, abin rashin wayewa, abin jahilci. Kuma ba akan kowa ba ne. Jama'a, akan mutanenmu, mutanen Hausawa, al'ummarmu, al'ummar Hausawa. Da yawa akwai mutanen da wallahi akwai rashin wayewa a tare da su. Wai dan menene matsalar, menene abin aibu akan mace da ta ɗauko abaya ta sa? Kun fi so kenan 'yan matan su ringa sa irin wannan ɗamammun kayan nan da suke sawa, kuna kallon surarsu, har ai kasance idan kuna kallo ku je har ya kai ga mutane ana yi wa yara fyaɗe, wa iyazu billah. Amma mace wata iyayenta ne suka siya mata abaya, wani masoyinta ne siya mata abaya, wata ita ta siya da kuɗinta. Amma wai ku bi 'yan mata, abin Allah wadare, abin kunya, wai ku bi 'yan mata kuna ce musu abaya abaya. Wani ma wata yarinya har sai da ta ban tausayi. Wani ma har haska suke wai suna cikin mota, wai abaya abaya abaya, ruwa ya dake su. Wannan abin shirme ne, abin takaici ne, kuma bai kamata ba a ce al'ummarmu mu zama haka. Musulunci ya yarda mace ta sa abaya saboda mai kare mata duk wani surar jikinta wanda ba za a gani ba. Amma daga zarar yanzu wai mace ta sa abaya, shikenan kawai sai a ɗauko wani salo, ba ga yara ba, ba ga manya ba, ba ga tsofaffi ba, ga kowa ba. Kawai kowa, kowace mace kenan an ɗauke ta 'yar iska ce. Wannan bai kamata ba. Wannan jahilci ne, wannan rashin sanin mutunci da darajar al'umma ne game da mata, kuma mata iyayenmu ne. Bai kamata ku ringa irin wannan abun ba, wani jahilcin hauka wallahi tallahi. Wannan mutanen namu, Allah wadaran naka ya lalace wallahi. Abin haushi ne da na gani raina ya ɓaci. Shikenan mace ba za ta iya sa abaya ta fito ba saboda Allah da Annabi? Ana ganin kawai shikenan kawai wannan ba mutuniyar banza ce ita. Bai kamata ba, wallahi bai kamata ba. Manzon Allah ya ce ka yi wa mumini kyakkyawan zato kowane ne. Amma kawai shikenan kawai kowace mace kuka gani ku ringa binta kuna mata wai abaya abaya, sai ka ce da kuɗin ka kusa, ba kuɗin ubanku aka siya ba, ba kuɗin uwarku ba, wanda ya kawo contribution. Mace dan ta sa kaya kawai shikenan ta suturta jikinta, abin gwanin sha'awa, shikenan sai a bi ta ana ce mata abaya abaya. Gaskiya ya kamata al'ummar mu ku canza wallahi. Wannan ba rayuwa ba ce, wannan rashin wayewa ne, rashin sanin addini ne wallahi azimu. Wannan bai kamata ba wallahi, bai kamata ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.